رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya sake azurta mu da haɗuwa a yau a wannan masallaci namu mai albarka, insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Laraba da muka saba haɗuwa domin tunatar da juna a wannan littafi namu na Islahul Bilad fi Tarbiyatil Aulad. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a babi sabo, sabon babi. Mun kammala da magana akan ƙwallon ƙafa satin da ya wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta da kuma shiriya da kuma tabbatar da mu akan shiriya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. A matsalar da za mu tashi a kai matsala ce mai muhimmanci ita ma, shine matsala dangane da sutura musamman na mata. Malam ya ce hijabu shar'i, hijabi irin na shari'a. Da aka yi babin guda biyu, hijabin shari'a da kuma hijabin da ba na shari'a ba. To duk da ya fayyace wasu masail, amma za mu ji insha Allah daga ƙarshe, kamar yadda da yawa malaman shari'a suka yi bayani, hijabi na shari'a hijabi ne wanda ya cika wasu ƙa'idoji da dokoki aƙalla guda 8 zuwa 10. Wannan shine abin da misali Sheikh Albani ya rubuta littafi musamman a kai, Jilbabul Mar'atil Muslima. Hakanan Sheikhul Islam yana da littafi nashi na Libasul Mar'a, Hijabul Mar'a wa Libasuha fi Salah. So da yawa malamai sun rubutu akan wannan matsalar. Akwai irin su Sheikh Mahmud Al-Misri Abu Ammar, shi ma ya tattauna wannan matsalar da kyau. Da haka in ka tattara dokokin da sharuɗan kusan guda 10 ne, cewa duk hijabin da bai cika waɗannan ƙa'idoji ba, ba za a kira shi hijabi na shari'a ba. Ina fatar mun fahimta. To malam ya ce i'lami ayyatuha al-mar'atul muslima, ya ke mace musulma ki sani, annahu yushtaratu fil hijabi al-mashru', cewa sharaɗi ne a hijabi na shari'a wadda shari'a ta halatta ko ta sa ainihin wato ƙa'ida mace ta saka, an yakuna kathifan, na farko ya zamanto mai kauri ne. Lallai ana buƙatar hijabi ya zamanto mai kauri, very thick. Ba buƙatar hijabi ya zama transparent ne. Da haka duk hijabin da yake transparent ne ko yake nuna jiki baya amsa sunan hijabin musulunci. Yasa hatta kala zaka samu da yawa malamai ba sa recommending farin hijabi ga mace, saboda in most cases farin kala transparent. Ina fatar mun fahimta. Sannan ɗawilan, ya zamanto mai tsawo ne, dole ya kai can ƙasa wajen diddigenta. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine aƙalla ya kai diddigen ƙafanta. Amma in so samu ne, kamar da ruwayar Nana Aisha ya nuna, shine ya ma wuce tsawonta, ya fi tsawonta. Wannan shine ƙa'idar hijabi da Annabi ya recommending. Sannan ya zamanto wasi'an, mai faɗi ne, ba tight ba ne, ba fitted ba ne. Ina fatar mun fahimta. To yanzu kuwa kaga ko jallabiya ne suka saya sai an yi fitting nashi ko? To kuma sai ga wasu hijabai yanzu kala-kala da ake sawa, su ba hijabi ba, ba riga ba, ga sunan dai. Nan hijabi ne, hijabi ne, abu ne, gyale, oho, ga shi nan dai abubuwa baka san me za ka kira shi ba. Da.
Da haka dole hijabi ya zamanto mai faɗi ne. Hikimar shine kada ya zamanto matsatse ne wanda zai nuna tafasil na jikinta. Sannan satiran lizina, ya zamanto wanda yake suturce ado ne. Domin kamar da za mu karanta, ai manufar saka hijabi a wajen mace musulma shine ya suturce adon da ta yi. To idan hijab ɗin da kansa ya zamanto ado ne shi, to kaga ba shi da amfani kenan. Saboda mafi yawancin hijabai za ka samu su kansu ado ne, sutura ne na kwalliya su kansu. To kaga ya zamanto mara fa'ida kenan. Don haka dole ya zamanto wanda babu ado a jikinsa, plain ne, ba a buƙatar hijabi a masa kowane irin nau'i na ado. Wannan ita ce ƙa'idar shari'a. Ina fatar mun fahimta. To a nan kaga malam ya faɗi wasu ƙa'ida guda nawa? Guda huɗu. Ya zamanto mai faɗi ne, mai kauri ne, sannan ya zama mai tsawo ne wanda zai rufe ta daga sama har ƙasa, sannan mai faɗi ne ba wanda yake matsatse ba ne, sannan ya zamanto wanda zai suturce adonta ne ba shi kanshi ya zamanto ado ba ne. To sauran abubuwan za su zo. Shine misali kar a sa masa turare wanda ya zamanto matsala yanzu sosai. Kar yayi da kama da kayan maza, kar yayi kama da kayan kafirai, kar ya zamanto akwai hoto a jikinsa, kar ya zamanto akwai wata alama ta cross ko wani abu a jikinsa. In ka tattara ƙa'idojin da sharuɗan za ka samu wajen ƙa'ida guda 10 ne. Kar ya zamanto sutura ne na shuhura, na nuna isa, mai tsada sosai. Duka wannan shari'a ba ta yarda da shi a matsayin hijab. To da haka kenan in ka kalla tsaf sai ka ga mafi yawancin hijaban da matanmu suke sakawa bai cika sharaɗi na shari'a ba. Da haka malam ya ce dalili amalan bi qaulihi ta'ala, dan aiki da faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi sallallahu ta'ala alaika wasallam a suratul Ahzab, qul li azwajik, ka faɗa wa matanka na aure, wa banatik, kuma ka faɗa wa ‘ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, sannan ka faɗa wa matan muminai baki ɗaya na al'ummarka, idan sun tashi fita, yudinina alaihinna min jalabibihin, su saukar da hijabinsu har zuwa ƙasa, in ji Allah, su kai shi har ƙasa, ya je can ƙasa diddigensu. To kaga in hijabi bai sauka can ƙasa ba, har yanzu ba a cika sharaɗin da Allah ya faɗa ba, cewa yi a kusantar da shi can zuwa ga ƙasa, ya je ma'ana ya kai diddige. In ji Allah, su saka hijabi babba mai kauri mai faɗi, zalika adna an yu'rafna, wannan shi yafi kusa, shi yafi dacewa da a gane su, a gane cewa su ‘ya'ya ne ba bayi ba ne, a gane cewa su na ƙwarai ne ba mutanen banza ba ne. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah nuna cewa alama ce ta me? Ta mutunci da kamun kai a gama ce a cikin mai sutura. In ji Allah, fala yu'zain, da haka ba za a cutar da su ba. Mutanen banza ba za su kai masu farmaki ba, ba za su nemi su yi ainihin wato su faɗa musu ko da maganar banza ba, balle su yi musu wani abu na wasan banza. Saboda me? Saboda da wannan za a gane, in ji Allah, su mutanen kirki ne. Kuma ko a tasha ne, in mace ta zo da kamala da hijabi, yadda za a yi treating nata daban da yadda za a yi da wacce ta zo tsirara. Haka ne ko ba haka? Kuma ko a makaranta ne, ko a jami'a ne, ko ma a ina ne, inda akwai mutanen banza ma da yawa, in aka ga mace da kamala, to da wahala ake iya tinkararta da wani abu na banza. Allah ya ce wannan ita ce hikimar su fita a kamala, saboda in aka gansu a gane mutanen ƙwarai ne su, da haka ba za a cutar da su ba, ba za a cutar da su ba da magana, ba za a cutar da su ba a aiki. In In ji Allah, wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai jin kai. Abinda suka yi a baya na fita na tsaraici da rashin saka sutura da ya dace, in ji Allah, wannan in suka bari suka tuba zai yafe musu. Ka duba ka ga yadda Allah yake jin tausayi. Amma yanzu gani ake cewa saka hijabi ƙauyanci ne, ko ba haka ba ne? Har suke da wata falsafa da suke cewa in ka ga masu saka hijabi sosai ma ai mutanen banza ne. Ko ba haka suke cewa? Ce ai suna fakewa ne da hijabi a ƙarƙashin hijabi. So da haka kuma wasu kam a yanzu hijabin sai ya zama sau da yawa in ka ga mace wacce take ba mai saka hijabi ba ta sako irin burgujejen hijabi ƙaton nan, to za ka samu a ciki ba ta sa komai ba. In dai za ta yi ado to ba za ta sa hijab. Kawai su suna saka hijabi ne a matsayin kawai wani cover up ne in za su fita na tsiyatakunsu sai su fita a haka. Amma in ta yi ado ba za ta saka hijabi ba, saboda tana ganin hijabi zai rufe wannan adon, ita kuma tana yi ne don ta yi attracting mutane. Allah ya tsare mu. Wa qawlihi ta'ala aidan, haka Allah ya sake cewa yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Kuma in ji Allah su saka mayafansu, hijabansu, manya-manyan hijabinsu, shine al-khimar, khumur jam'in khimar. Allah ya ce su saka shi ala juyubihinna, a kansu, ya rufe wuyansu. Aljayb asali wuya ne, ma'ana su sako shi daga kai ya rufe wuya. To yanzu kaga mafi yawancin tsiyatakun da suke yi shine wanda ma za su saka gyalen to a daidai kafaɗa ake bari, saboda wuyan sarƙoƙi da sauransu da aka saka kowa ya gani, a ga wannan gwalagwalan. Shi kuma Allah ya ce a rufe wuyan, adon da aka yi a rufe shi, a sako hijabin ya rufe kai, ya rufe gashinta, ya sauko ya rufe ina wuyanta. Shine wal yadribna bi khumurihinna ala jubihin. To su kuma sai suka zamanto yanzu irin ɗan kafen nan da kuke yi, ka cokale hula irin yadda wasu suke kaman zaurawan nan, haka matanmu suke ɗaura ɗan kwali yanzu su ma, ko ba haka ba ne? Su kafa su, su bar gashi a baya, su yi kitso, ko wasu ma su yi attachment su ƙara gashi su bari saboda ku kalla, a sa a cuci maza. Kuma da yawa ba gashin su ba ne. Sai ka auri mace ka je ta je gida ka ga kan kaman irin naka, wata ma wallahi gara naka da ita ma, kai kamar gwiwa haka za ta tsotsofa abubuwa a nan, kai kuma kana na kana kallo ana an ɗebe ka ko kana ji cewa ai akwai gashi, ai ka ga ciccire makafi ne wallahi. Da haka Allah ya ce a rufe kan, a rufe wuyan. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Adonsu na ciki, in ji Allah, kar su nuna wa kowa sai mazajensu. Sannan sauran categories na mutanen da Allah ya ambata a wannan aya ta suratul Nur. Ina fatan mun fahimta. To amma kaga yanzu adon ne ake son kowa ya gani. So sai ka ga cewa lallai gaba ɗaya abin da muke yi mafi yawa fito na fito ne da Allah. Abinda shi ya ce kar a yin ne shi ne mu kuma muke cewa shi ne za mu yi. Allah duk abin da ma zai faru ya faru. Domin lisanul hal ɗinmu abin da yake faɗa kenan. In ba mu faɗa bi lisanul maqal, lisanil maqal ba directly mun faɗa wa Allah, indirectly abin da muke faɗa kenan. Allah ya tsare mu. Saboda haka in ji Allah kar su bayyanar da adonsu sai ga mazajensu. A nan sai Allah nuna cewa ado kala biyu ne. Akwai ado na zahiri, akwai na batini, na ɓoye. To na zahiri shine wanda malam ya kawo zai faɗa mana yanzu, shine abin da ya shafi sutura, hijabin, ka gani, ko tafin hannu da fuska. Amma duk abin da yake ciki, in ji Allah, ba kowa ba ne ake bari ya gani.
Amma ka je gidajenmu yanzu ka gani, kuma a gaban wasu ajanib, haka ne ko ba haka bane, wanda ba muharramai ba. Wasu gidajenmu za ka zamu gidajen haya ne, gara ma irin wanda suke self contained ne, akwai ɗan abin nan privacy. Amma wasu irin wanda ake zama kamar sakatariyan haka, wata ta fito ta zauna, kowa yana wucewa yana kallon ta, ba hijabi, ba ɗan kwali, ba komai, sai ɗaurin zani a ƙirji. Allah ya shiryar da mu. قال ابن مسعود رضي الله عنه في قوله تعالى وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Wannan shine abin da ya zo a hadisin Abu Dawud da manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Allah bi karɓan sallar macen da ta kai balaga sai ta saka khimar, sai ta saka babban mayafi da ya rufe kanta, ya rufe wuyanta, ya sauka har ƙasa. Ka je offices namu da sauran wurare, kasuwanni, ka ga yadda matanmu suke sallah, ka ga irin suturan da suke sallah. Shi yasa shi Sheikh Ibn Taymiyyah da ya rubuta na ce, ya ce hijabul mar'a wa libasuha fi sala. So da ka gane cewa hatta suturar da mace za ta saka a sallah ba daidai yake da wanda za ta fita waje ba. Akwai ƙari a sallah, akwai ƙari. Saboda a sallah hatta tafin ƙafanta al'aura ne, sai ta rufe shi. Ina fatar mun fahimta. Amma kawai zai ga mace ta je ta ɗaura zani nisfu saƙin tana sallah, zani a ɗingile a ƙaurinta da gyale, wani matsiyacin gyale haka irin ta yani gantalin mara kyau, mara mutunci. Saboda me? Saboda da shi da babu duk ɗaya ne. Wallahi ba shi da amfani, saboda ba abin da ya rufe. Duk abin da ke cikin jikinta, sutura da ta saka, kana ganin sa a zahiri, to me amfaninsa? Kuma abun haushi za ka samu waɗannan gyalolukan banzan sun fi hijabi tsada so 100, amma sun gwammace su saya su saka a kan su sayi hijabi su sa. Za ka samu wani sokon namijin ma shi zai sa ya kawo matarsa, saboda sakare ne, bai da kishi, bai da kishi. Me za a yi da gyale? Kana musulmi, kana Ahlus sunna, matarka tana saka gyale ta fita, ta je kasuwa, ta je ofis, ta je karatu, ta je unguwa. Ha wallahi sai dai Ahlus sunna ne, amma ba dai Ahlus sunna ba. Wallahi alazim ba za ka taɓa zama Ahlus sunna matarka tana saka gyale ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai Ahlus sunna, sunnar dai sai dai ka sunsana, amma ba kai Ahlus sunna ba. Me za a yi da gyale? Haba, abin takaici, wani ma za ka samu wani ustazu ne ba, wani ma yana cikin kwamitin masallaci. Wallahi tallahi dole mu ma ritaya, wallahi dole maka ritaya, don ba zai yiwu kana shugabantar mu matarka tana yawo da tayani gantali ba, ba zai yiwu ba. Haba, tarka ta fita da ita da matar fasto duk ba bambanci, duka the same. Haba. Yasa Dr. Murad ya ce akan hijabi ya halatta ka saki mace, in dai ba za ta kan hijabi ba dole ka rabu da ita kawai. Wallahi dole ka rabu da ita, don ba zai yiwu ka zauna da mace tana yawo tsirara gaya haka ba miya ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ai annabi ya faɗa, an rubuta da capital letters a ƙofar aljanna cewa aljanna haramun ce ga duk mara kishi. Cikin mutum huɗu da annabi ya ce Allah Maɗaukaki a ranar alkiyama ba zai yi magana da su ba, ba zai kalle su ba kallon rahama, kuma ba zai yafe musu zunubansu ba, kuma sai sun shiga wuta. Annabi ya ce akwai addayyuth, mara kishi wanda yake ganin barna a gidansa ba zai iya hana ba.
Annabi ya ce wallahi ko kallonsa a lahira Allah ba zai yi ba. Kuma ya ce ƙamshin aljanna ma daga distance na shekara 500 ake fara jin ƙamshin, ita ba zai ma ji ƙamshin aljanna ba. Saboda sakare ne shi. Ai magana ka ce to ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi ta tafi gidansu mana. Ai shi ne yadda za a yi. Ko ta bi Allah ne ko ta tafi gidansu ne. Domin a ƙa'idar shari'a duk abin da ya zamanto haƙƙin Allah ne ba a compromising. A'a, amma don kai tana ma rashin kunya sai ce shi ba zai tolerating mata mara kunya kaza kaza. Ta ma rashin kunya ka ce ba za ka yi tolerating nata ba, amma ta yi wa Allah rashin kunya ka ce ba damuwa za ka iya haƙuri da ita saboda wawa ne kai. Yanzu da kai da Allah waya gaba kenan. Shi Allahn da ya ce a bi ka, ka yarda shi a saɓa mashi, amma kai baka yarda a saɓa maka ba, wani irin rashin hankali ne wannan? Kai ka san ba dan Allah ne ya ce mace ta bi ka ba, akwai matar da ka san wallahi baka isa ta ma biyayya ba. Saboda ko me kake gadara da shi ta fi ka. Amma za ta saukar da kanta ta ma biyayya saboda Allah ne ya ce ta bi ka, tana neman aljanna. To shi Allahn da ya ce a bi ka, kuma kai a matsayinka na mara hankali kai ka yarda a saba mashi, kuma ka yarda da wannan. Haba, kai ka sa akwai rashin hankali a nan. Ka san wallahi ko me Allah ya maka a lahira kai ne ka saya. Ya za a yi wanda ya ce kai a kiyaye mutuncinka, a daraja ka, a maka biyayya, kai a gidanka ka yarda a yi masa rashin mutunci, ka yarda za ka yi tolerating wannan, amma kai an ma rashin mutunci ka ce kai ba za ka ɗauka ba, kamar kai a gidanka ne za a yi kaza. Ka ji mara hankali fa, wai kamar shi, kamar shi shine mace za ta mishi kaza. To hell with her. Amma tana yawo tsirara kamar akuya a titi, amma wannan ya yarda. Ka zauna ka yi tunani, kai ka san wannan akwai rashin hankali a ciki. Wallahi al'azim, a ƙa'idar musulunci duk matar da ba za ta bi Allah ba, wallahi al'azim haramu ne ka zauna da ita. Kuma ai annabi ya faɗa ma akwai mutanen da wasu ne za su yi masu sanadin shiga wuta. To in kana neman mahaukaci na ƙarshe shine wanda wani aikin wani ne zai sa ya shiga wuta, ba aikin da yawa kansa ba. Da za ka zauna wani ne ya kai ka jahannama, kai kana ta bin Allah sannan sai ka zauna saboda wata mace. Mace ga sunan da yawa barkace a duniyan nan, sannan sai ka zauna mace ce za ta kai ka jahannama saboda wawa ne kai. Ka roƙi Allah kar Allah ya saka maka son wata mata ya jarabce ka da sonta da har za ta kai ka zuwa ga halaka. Saboda wasu sun shiga akwai masifa na soyayya, sun jarabtu, sun fita hayyacinsu, sun zama bala a lafiya, balan sayidina ya zama kwanya kwanya, balan sayidina. Shi duk abin da mace ce ce samina wa tsana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wallahi balan sayidina kenan. In ka ji a lafiya in ce wannan balan sayidina ne kenan. An sallame ka. Ta tsallake shi so bakwai. Haka nan za ka samu haka wasu matan su ma sun jarabtu da wasu marasa mutuncin maza. Kaga mutum shirgegen ƙato bai sallah, bai bin Allah, tantirin mai tsiya fasiki. Amma za ce to ya za a yi, an riga an zauna an hayayyafa, an hayayyafa, za ku shiga jahannama tare. Yana zaune da gungumi bai sallah, sannan za ki tolerate nashi. Amma za a yi kishiya in kika rinka kai tsalle ki rinka bala'i duk duniyar nan sai an ji ki saboda za a ƙara miki kishiya.
Amma kin yarda ya je ya iskanci shi, ya sha giya, ya ƙi yin sallah, ya nemi mata in dai a waje ne, wannan ba damuwa. Ko ba samun mata irin wannan? Amma in dai zai ƙara aure ne, to wata ta ce da a mata kishiya gara su dawwama a tsiya kar Allah ya wa mijinta arziki. Wata za ta ce gara ya je duk matan da zai nema ya je yi duk iskancin da zai yi, amma akan ya ƙara aure gara ya je ya ta iskancinsa. To kai ka faɗa min wannan mutuniyar kirki kenan. Haba. Allah ya sa mu gane. Wallahi abun yana da takaici da yawa. Abin da ya sa dole mu rinƙa zafafawa shine wallahi al'azim duk tausayin manzon Allah da jin ƙan manzon Allah da Allah da kansa ya ɗauki sunayensa guda biyu ya ba wa manzon Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi ya ce duk lokacin da ka ga mutum yana sabon Allah ka roƙa masa me? Ka roƙa masa shari'a. Amma akan matsalar sutura, sutura mace ta fita babu sutura, akan wannan manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat. A wannan ɓangaren ne annabi ya ce duk inda ka ga mace ta fita tsirara in ka ganta, annabi ya ce ka la'ance ta domin la'ananniya ce. Annabi ya ce ka nema mata shari'a ba. Yadda annabi ya kausasa harshe, kai ka ya isa ka gane maganar babba ce. Idan annabi zai ce ka nema mutum shari'a, amma akan maganar nuna tsaraici annabi ya ce duk matar da kaga ta yi haka ka tsine mata albarka, la'ananniya ce ita. To kai ka san maganar babba ce. To kuma mu ta yaya za a yi mu kuma mu yi ma wani sauƙi a nan? Ba wani sauƙin da za ka iya yi. Idan annabi ma bai yi sauƙi ba, to kai waye kai za ka yi ma wani sauƙi? Kuma annabi ai ya faɗa mana tuntuni a ruwayar Ahmad, ya ce wani lokaci zai zo a ƙarshen duniya mata masu wannan za ka samu wasu mazajensu ma manyan mutane ne a sahun gaba, amma ka ga matarsa tana yawo tsirara. Annabi ya ce duk tsinannu ne su. Saboda ai wanda ya tolerating tsinanne shi waye shi? Qala ibn Mas'ud fi qawlihi ta'ala, Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi a faɗin Allah Maɗaukaki da Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, mata su saka manya-manyan hijabansu da mayafansu akan kansu ya rufe wuyansu, ya ce kan rida'i wa thiyab, kama abin da ya shafi manyan mayafai ko hijabi da kuma tufafi. Ina fatar mun fahimta, su rufe kansu, kar a ga gashin kansu kuma kar a ga wuyansu. Amma yanzu gaga mata da mu da su muke gwada capacity na nuna gayu da gashi, ko ba haka ba ne? Allah ya ce kuma a rufe shi. Haka nan wuya, in ta bazo manyan gwalagwalanta da abin nan necklace nata yau za ta rufe, tana ganin dama ta sa saboda gane girmanta da capacity ta, ko ba haka ba ne? Sai ta rufe kuma, ai ba za ta rufe ba. Wa qala ibn Abbas wa ghayruhu, Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da aya yake nufi wajhuha wa kaffaiha wal khatam ma zahara minha wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, shine fuskarta da tafin hannunta da kuma zobe idan yana hannunta. Qala ibn Kathir, Abdullahi ibn Kathir, abin Imam Ibn Kathir rahimahullah yake cewa wa yahtamilu anna qawla ibn Abbas wa man tabi'ahu, wannan magana ta Abdullahi ibn Abbas da wanda suka bi bayansa suka goyi bayansa akai yana nufin aradu tafsira ma zahara minha, suna nufi ne su fassara ma zahara minha. Wannan shi ke nuna cewa adon kala biyu ce, na cikin inji Allah kar wanda ya gani sai miji da sauran muharramai, amma na zahiri to wannan shine abin da ya shafi fuska da tafin hannu, wannan shine wanda in wani ya gani babu laifi. Da haka ma zahara minha shi suka fassara shi bil wajhi wal kaffaini, wa hadha huwa al mashhur inda al jumhur.
Wannan shine abin da ya zamanto ya fi shahara a wajen jumhur na malaman musulunci. Malai ce wa yasta'nisu lahu li hadith alladhi rawahu Abu Dawud fi sunani. Abinda zai bashi zai zama shaida akan wannan istisnas a nan na shaida. Abinda zai ba da shaida akan wannan fassara ta Abdullahi ibn Abbas da sauran magabata shine hadithin da Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda. Nana Aisha take ba da labarin wani abu na episode da ya faru tsakanin yayarta Asma da manzon Allah. Kaga Asma'u dai surukarsa ce, duk da cewa surukarsa ce, to amma tun da yar matarsa ce, ai haramcin da ke tsakaninsu temporary haramci ne, ba permanent haramci ba ne. Tunda ai zai iya auren Asma'u in ya rabu da Aisha ko Aisha ta rasu. Asma sun haɗa uba tare da Nana Aisha radiyallahu anha a shekara 10 ta ba Nana Aisha, kamar da tarihi ya nuna. Aga yarta ce sosai, nesa ba kusa ba. Ta ce wata rana anna Asma binta Abi Bakr, yarta Asma ‘yar Abubakar ne Siddiq, dakhalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ta taho wajen manzon Allah, ta shiga inda yake. Kaga ta zo wajen kanwarta. Wa alaiha thiyabun riqaq, amma sai ta saka tufafi wanda yake mara kauri, yana nuna jikinta, yana nuna adon da ta yi. Ina fatar mun fahimta. So mayafin da ta saka bai da kauri, transparent ne. Tana shigowa da annabi ya ganta, fa a'rada anha, sai kawar da kai daga inda take. Kawai sai ya ɗauke kansa ya daina kallonta. Kaga yar matarsa ce, a lokacin muharramarsa ce, tunda ba zai yi a haɗa ta da Nana Aisha ya aure su ba. Kawai sai annabi ya kawar da kansa ya daina kallonta. Wa qal, sai ya ce mata ya Asma, saboda ƙa'idar annabi shine bai ganin abin da yake saɓon Allah ne a lokacin kuma yayi tolerating nasu. Yace ya Asma, innal mar'ata idza balagatil mahid. Asma, mace in ta kai shekarun balaga, annabi ya ce in har mace ta balaga, lam yuslih an yura minha illa hadha, bai dacewa a ga komai a jikinta sai wannan. Wa ashara ila wajihi wa kafi, annabi ya nuna mata ya ce fuska da tafin hannu shi kadai ne ake iya gani a jikinta, amma wannan sutura da kika sa ba ta yi ba. Kaga take annabi ya mata inkari, ya kawar da kai, ya nuna mata rashin amincewa da wannan abin da ta yi. To kaga surikinta ne, kuma annabi baban kowa ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ko ba haka ba ne? Kuma matansa duka uwayenmu ne. Amma duk da wannan yana aure da yarta, kuma a lokacin tunda yana tare da yarsa, yarta a kanwarta ai muharramarsa ce. A duk da haka annabi ya kawar da kai ya ce saboda wannan suturar da ta sa bai halatta ta fita a irin wannan siffar ba. To kaga sai nuna mata iya abin da za a kalla a jikinta in mace ta kai baliga shine mai fuskarta da tafin hannunta. Amma yanzu fa matanmu me ba a gani a jikinsu, me wanda ba a gani, sai dai Allah ya sauwaƙa kawai. To bayan wannan za mu a ƙarshen babin insha Allah za mu faɗi dukkan sauran ƙa'idojin da Malam ya ambata. A wannan babin ma ya yi ishara zuwa ga wasu. Sai ce hijabun ghairu shar'i, hijabin da kuma ba na shari'a ba. Hijabin shari'a shine wanda ya cika waɗancan siffofi kaɗan da ya ambata, ya zamanto mai kauri ne, mai tsawo ne, mai faɗi ne, kuma ba ado ba ne, ba na kwalliya ba ne, plain ne. Ina fatan mun fahimta. Kuma kar a sa masa turare, kuma kar ya zama mai tsada ne. Shari'a ba ta so, ba su shuhura, kar ya zama mai tsada ne, ba a buƙatarsa.
Sai ce kama thabata anna shari'ata amaratil mar'a, kamar yadda ya tabbata cewa shari'a ta umarci mace an takuna mutahajjibatan hijaban shar'iyya, ta kasance ta saka hijabi na shari'a, ta rufe jikinta. To yabdu anna hunaka hijabun ghairu shar'i, to ya tabbata cewa kuma akwai hijabin da ba na shari'a ba ne. To kuma abu ne da gashi zahiri muna ganin shi a wannan zamani namu. Kama dallat ala zalika nususun kathira, kamar yadda dalilai masu tarin yawa suka tabbatar da wannan. Yace wa hadha hijab a'ani ghairu shar'i, hijabin da ba na shari'a ba kuwa anwa, kala daban-daban ne. Sai ba mu misali, yace kala na farko ad-dayyiq, ya zamanto tight, wanda yake matsatse, alladhi yasifu mafasil al-mar'a, wanda yake nuna gaɓoɓin mace. Ina fatar mun fahimta. Kowace gaɓa a jikinta zaka gan shi a zahiri, ko ba haka mata suke sawa ba yanzu? Sai an yi fitting nashi, a yi fitted. Wata ko ɗinki za ta yi, wallahi in kai mata kaya ya ɗan yi sako-sako, bai ta ji ya matsa ta yadda ya kama. Wasu ba ko numfashi ba su iya yi da kyau. Sai za su hau mashin ka ga abin mamaki, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan. In kuma suka ga mutane hankalinsu ya tashi, balle ku zura musu ido, ka san mutane kuma da kallon tsiya su ma. Wata ta tsargu, har wata sai ta fara, to me na kallo aka rawa lawo, to ke me na barin? Wata take cewa wallahi ita da kanta ta yi wa kanta wa'azi, ce wata rana ta zo ga kayan ya matse ta, gashi ta kamu tana son ta je bayan gida bawali, ta yi ta yi ta kasa. Ƙarshe wallahi da ta nemi reza ta yanka kayan. Tun daga nan ta ce ya kamata ta gyara. Tsakani da Allah, matarka ta sa irin wannan, ‘yarka budurwa baliga ta saka irin wannan ta fita a gabanka kana kallo, wane irin uba ne kai? Me amfaninka a matsayin uba? Wane irin cin amana ne wannan? Wallahi cin amanar Allah ne, cin amanar manzon Allah ne. Wallahi cin amana ne. A gabanka matarka ta sako kaya matsatsu ta fita kana kallo. Haba, haba, aka rama kalla. Ko an faɗa ma cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale kai, kai ka san cewa ba gaske ba ne. Saboda ka ci amanar Allah, baka kiyaye kiwon da Allah ya baka ba. Malam ya ce wa hadha an-naw'u min al-hijab yahrumu 'ala al-mar'a lubsuhu. Irin wannan nau'i na hijabi haramun ne mace musulma ta saka shi amamal ajanib, a gaban waɗanda suke ba muharramai ba, walau fi baitiha, ko a gidanta ne. Ko a gidanta ne mace ba za ta fito a gaban ‘yan uwan miji, ƙannen miji, ko ba haka suke fita ba? Tana yawo tsirara, ƙannen miji, yayun miji, duka waɗannan ba muharramai ba ne? Ko muharramai ne su? Ai magana ce gidanta ne, in gidanki ne su gidansu ne. Ya halatta su ganki haka tsirara gaya? Baki da mutuncin kanki, ba za ki tsare mutuncin kanki ba. Ba kya kishin kanki, za ki fita a gaban kowa ya ganki a haka. Haba baiwar Allah, ya kamata ki yi wa kanki wa'azi. Malam ya ce wa qala ta'ala, bayan Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Inji Allah, ya ku matan musulmi, ku zauna a gidajenku, ku daina fita sai in buƙata ta kama ta fita. Sannan in za ku fita, inji Allah, kada ku yi tabarruji, fita na tsaraici da nuna ado.
Irin yadda jahilan farko suke yi. Kaga sai Allah ya nuna cewa fita na tsaraici da nuna ado da bayyanar da surar jiki alama ce da siffa ce ta mutanen da suka rayu a lokacin mai duhun kai, lokacin jahiliya. Allah ya nuna cewa jahilai ne wanda ba su waye ba, ba su da wayewa na addini, ba su san Allah ba, su suke wannan. To abun kunya shine yau wanda suke da'awar sun wayan su suke yi. Shi yasa zaka ga yanzu hatta gayun da matasanmu suke da sauransu, duk abin da aka yi na tuntuni na duhun kai na da shine ake yi. A tara gashi, ana yawo da wani kum a kai, da wasu wanduna manya-manya da ƙafa kamar burgami, za mutum 10 za su shiga ciki. Ana tafiya, ana rangaji, ana wannan. Ina duk tuntuntuni mutanen iyayenmu na da kakanninmu, ina irin abin da suka yi kenan. Yanzu kuma shine ado. Ina a da can ɗin haka ake yawo, ba sa rufe tsaraicinsu. Wasu masu ɗan abin nan shine a sa bante ko a ɗan sa wani abu a rufe abin nan a nono da wajen tsaraici, ko ba shi ba ne kawai. Allah ce wannan halin jahilai ne. Yasa Sheikh Pantami yake cewa in dai nuna tsaraici ne ado ko burgewa da wayewa, to akuyoyi da su saniya wallahi dabbobi su suka fi kowa wayewa, don su ko wandon ma ba su sa. Ba dai nuna tsaraici ba ne, ba shine adon ba. To wallahi tuntun akuya ma ya fi ki wayewa. Me mutum mai daraja da Allah ya ce walaƙad karramna bani Adam, ka duba hatta a sallah Allah ya ce in za ka yi sujada kar ka yi durƙusa irin yadda raƙumi yake durƙusawa. Raƙumi dabba ce mai daraja, ana cinta ko ba a cinta? Amma Allah ya ce kar ka yi, annabi ya ce kar ka yi kama da ita saboda kai ɗan adam ne, kana da daraja, kar ka yi wani abu da ya kama da siffar dabba. A sallah aka ce kar ka shimfiɗa hannunka a ƙasa yadda kare yake yi, saboda kai ɗan adam ne mai mutunci mai daraja, kar ka yi kama da kare. Aka ce kar ka ci abu da hagu, kar ka sha da hagu, saboda aikin shaiɗanu ne. Kai kuma mutum ne mai ƙima mai daraja, kar ka yi wani halin irin na shaiɗanu. Aka rawa kalla hatta ibada an ce kar ka kamantu da dabba saboda kai mai daraja ne, sai kuma ya koma wayewarka shine koyi da dabbobi wajen nuna tsaraici. Ina wayewa a nan? Ina daraja a nan? Ina ƙima? Ina mutunci? Ina sanin ya kamata? Sai magana ki ce attaqawa hahuna, ka ji munafuka, wai attaqawa hahuna, wai tsoron Allah a zuciya. Munafuka, kin san tsoron Allah a zuciya yake? Ai tsoron Allah inda gaske yana a zuciya, yana yin me? Yana reflecting a jiki a gani. Da annabin ya ce attaqawa hahunan, ai shine ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat. Wannan zuciyar da kike takama ita ce, ji annabi, in dai ta gyaru, salahal jasadu kulluhu. To ya za ki ce attaqawa huna kuma kina yawo tsirara? Wannan ai iskanci ne. Shi yasa da aka tambaye Al-Uthaymin me matsayin masu irin wannan ikira, ya ce munafukai ne su. Wallahi haka Sheikh Al-Uthaymin kai tsaye abin da ya ce munafukai ne. Munafunci ne a shari'a. Mutum ya zo ya ɓoye sharri a zuciya yana nuna cewa shi na Allah ne a fili. Wannan da kike cewa su ne na banza, a wajen Allah su ne na kirki. Domin saka hijabi alamar imani ce. Ko da mace za ta saka hijabi da mummunan niyya, ko da ta je ta aikin banza ne, a wajen Allah wallahi ta fi ki. Saboda annabi ya faɗa mana kullu ummati mu'afa illa al-mujahiri. Ko da mutumin banza ne, in ji Allah, in dai zai ɓoye ya yi aikin banzan a ɓoye, to wata rana Allah zai sa ya bari, zai tuba, Allah zai yafe masa.
Ya ce amma duk wanda ka gani bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar mutane, yana bayyanar da iskancinsa a fili, to ba zai tuba ba. In ji Allah, da wahala ya tuba, Allah ba zai yafe masa ba. Saboda me? Saboda ya nuna shi ɗan iska ne, shi bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar mutane, to Allah ba zai bari ya tuba ba, kuma sai ya shiga wuta kenan. Amma ai duk wanda zai ji kunyan mutane ma ya ɓoye ya yi iskanci, in ji Annabi, alamar akwai imani a zuciyarsa. Sai kin kwashe kayan Annabi, kayanki gaba ɗaya a gaban Annabi, sai ki zo kina cewa taqawa hahuna, kuma sai an zo Rabiul Awwal mutum ya fita yana tsalle ya ce shi masoyin Annabi ne shi. Wa minha, daga cikin hijabi ko suturar da ba na musulunci ba, bayan wanda yake matse jiki yana nuna yadda surar mace yake, akwai matar da duk abin da ke jikinta in ta saka kaya sai ka gane. Da haka tudun gabanta na nononta da bayanta da komai, ba abin da ba za ka iya lissafawa in ma artist ne kai ka zana ta ba. Wa minha ash-shafaf, na biyu shine wanda yake transparent ne, mai nuna jiki. Wallahi akwai waɗanda kayan da suka saka saboda bayan matsewa kuma transparent ne, hatta abin da ke cikin jikinsu na inner waist ɗinsu kana iya ganin sa kama san wane kala ne. Amma tunda ba su da mutunci, a haka za su tafi kasuwa, a haka za su tafi gidan biki, a haka za su tafi ofis, a haka za su tafi makaranta. Saboda ba su san mutuncin kansu ba, ba su san ƙimar kansu ba, su san darajar kansu. Malam ya ce ai raqiq, ya zamanto mara kauri, alladhi yabdu ma tahtahu min az-zina, wanda yake nuna abin da yake ƙarƙashin sa na ado. Duk abin da yake ƙarƙashin sa zaka iya gani. Saboda me? Saboda transparent ne. Malam ya ce wa hadha aidan kallazi qablahu, shi ma kamar wanda ya gabace shi ne, duk matsayin su ɗaya. Fil man, wajen hani, shari'a ta hana, li hadithi Aisha as-sabiq, saboda hadithin na Aisha da ya gabata, fi babi alladhi qabla hadha, hadithin Nana Asma ta sako kaya wanda yake mara kauri. Me Annabi yayi? Ya kawar da kai kuma yayi mata faɗa. Amma kana miji, matarka ta fita haka a gabanka, wani ma kai zaka ɗauke ta ka sa a mota ku tafi tare, ko ka goya ta a mashin ku fita tare, kuma kana jin daɗi, kana buɗe baki, kana dariya da mutane, ya ce ai ka ɗauko ai madan kenan. A su ko da kai kana nuna wa mutane matarka gaya tsirara tana yawo. Allah ya wadaran naka ya lalace. Na uku, muzayyanun bizina, wanda aka ƙawata shi da ado. Li'anna min fawahidil hijab. Kaji wannan maganar. Duka malaman shari'a nan da suka yi rubutu akan hijabi sun faɗi wannan maganar. Yana daga cikin fa'ida da amfanin hijabi wa hikmatihi, da hikimar saka hijab a musulunci, shine ikhfa'u zinatil mar'a, a ɓoye adon mace. Kada a nuna adonta, saboda me? Saboda wanda ya kamata ya ga adon shine ya kamata ya gani. To idan ya zama fatahajjabat bima huwa azyan, sai ta je ta saka hijabin da shi kanshi ado ne, wa ajmal, ko mai kyau ne, yana da kyau da ya fi ma ƙila kayan da yake cikin jikinta. Malam ya ce wa ajmalu min thiyabiha, ya fi kayanta ta sa kyau. Almuzayyan, wanda aka yi masa ado. Idan famal fa'idatu fi, to me fa'idar hijabi? Manufar saka hijabi shine a ɓoye ado, a rufe adon da aka yi. Sai zama shi kanshi hijabin ma ado ne, shi kanshi wani irin abin nan ne, yadi ne wanda is attractive, kuma an masa wasu design, an masa kwalliya. To yanzu shi mai amfaninsa? Dama manufar hijabin a rufe ado ne, sai shi kanshi hijabin ya zama shi ma ado ne. Kaga An rufe ɓarawo a ɗaki kenan. An yi ba yi ba. Allah ya sa mu gane. Sannan wa minha, mala ya ce daga ciki akwai wanda muzliqun bil jasam, wanda yake kama jiki ya je ya manne da jiki. Za ga wasu yadin ba su da kauri kuma suna shaking kuma suna mannewa da jiki. Duk yadda aka yi za a je ya manne da jiki yana nuna saboda rashin kaurinsa ko kuma silk ɗinsa, irin silki ɗin nan. Don wasu yadin da kansu za ka ga suna wani rawa. Da haka mace yadda aka yi ta sa zai manne da jikinta kuma yana nuna irin yadda take tafiya. Da haka wasu dama sai sun zo inda group na maza yake sana suke canza tafiya. Allah ya kyauta. Malam ya ce wa hadha an-naw'u alladhi yalzaqu bi jismi al-mar'a, irin wannan ma da yake zuwa ya manne da jikin mace hatta yasifa mafasilaha, har ya rinka nuna yadda gaɓoɓin jikinta yake da yadda tafiyarta take da yadda abubuwan jikinta yake. Wa hadha laysa bil hijabi shar'i, shi ma ba hijabin shari'a ba. Da haka duk hijaban nan masu fale-falen nan da masu rawa-rawan nan duk shari'a ba ta yarda da su. Li'anna min fawaidihi aidan, domin yana cikin fa'idar hijabi iltibas wastitarul mafasil, shine a rufe a suturce gaɓoɓin jiki, kada a bayyana su ko a nuna motsin su. To shi kuma yana mannewa da jiki ma yana nuna mai yadda jikin mace yake motsawa. Wa hadha yasifu al-mafasil, wannan kuma yana siffanta yadda gaɓoɓin mace suke da yadda suke motsawa. Shi ma fa mal fa'idatu fihi aidan, me amfanin sa shi ma a musulunci bai da amfani. Ka karanta a bayanan da malamai suke yi, Nana Fatima radiyallahu anha take cewa ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ce ta ce mace maza ne su yi janazanta ba, ta ce ba daidai ba ne a ce mace maza su za su ɗauke ta su je su kai ta cikin kabarinta. Shi yasa hatta wajen saka likkafani yadda ake naɗe namiji a cikin likkafani ba haka ake naɗe mace ba. Me yasa? Saboda ba a buƙatar a naɗe ta da yawa da ƙarfi saboda zai nuna mafasil na jikinta. Idan har bayan mutuwa ba a yarda ba mace a yi mata irin wannan, to ina kuma in tana da rai? Har bayan mutuwa shari'a ba ta yarda wa mace irin wannan suturar. Amma saboda rashin sanin kima da mutuncin kai, kuma wallahi duk wanda suke ziga suke wannan abu, ko aure suka zo zai da yawa ba za su aure su ba. Saboda shi kullum ya zo aure shi yake yana neman mai mutunci, ko ba haka ba ne? Mai mutunci, mai kamun kai. Ke kuma baki da mutunci, kin yarda ke kuma ki watsar da mutunci ki saboda ke ki burge shi. Ko ba shi ba ne? Yanzu ko irin bleaching ɗin nan da yawa da mata suke yi, kaga wata ta zama ita ba aljana ba, ba mutum ba, ba ya juju ba, ba ma juju ba. Wata ta zama two kala, wata three kala, wata ta wuce haka ma. In ka tambaye ta me dalili, ta ce tana yi saboda ta burge maza. Namijin nan dai, wannan mai tsiyan nan, wai shine zaki yi wannan namijin shine zaki saba wa Allah saboda ki burge shi. Abin da yafi wannan haushi shine kaga shi ma namijin yana bleach, to shi kuma yana burge waye? Soko shi kuma a matsayin shi na wawa, shi ma wai yana bleach zai burge mace kenan. Kai, annabi ya faɗa fa, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda Allah ya bashi tsawon rai zai ga kala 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 zaka gani, inje masu koli ko. Wa minha alqasir, daga ciki akwai wanda yake gajere guntu, allazi ajaza an istitari zinatiha, wanda ya ma gaza wajen ya rufe adonta. Wa hadha aidan la fa'idata fihi kallazi qablahu, shi ma kamar wanda ya gabace shi bai da fa'ida. Yanzu wasu wani hijabi zaka ɗauka shi Falfela ne shi ko wani menene oho, an sa shi daidai wuya. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga mace tana tafiya, shi ma yana flinging, yana. Ke ba jirgin sama ba. Ok, hafsunna. Allah ya sa mu gane. Bayin Allah, mace musulma ta saka hijabi ko ƙirjinta bai rufe ba, kuma sunan shi hijab. Bai rufe ƙirjinta ba, balle ya rufe bayanta. A karamakin to me amfaninsa? In ka yi magana wata ta ce ta saka irin dogon jallabiyar nan, tunda ta sako shi da wannan me sunan shi, gyalen nan nashi mai kama da rawani, kawai sai ta yata rata. In kai magana ta ce ai ta rufe ko ina, kuma ta je an shaƙe ta, an yi fitin nashi, kuma ta ce wai ta rufe komai. Kina yawo tsirara, kin ce in kai tambayo ta ce ai ta je Makka ma ta ga matan Larabawa haka. A matsayinki na mara hankali, ya mura da ki, wa ya gaya miki abin da matan Larabawa suka yi shine addini? Waye ya gaya miki cewa duk abin da ke je Makka kika gani matan Larabawa suna yi addini ne? Kai baka je Makka ka ga bidi'o'i da tsiyatakun da suke yi ba? Ka je wajen ziyarar kabarin Annabi ka ga abin da suke yi, wannan addini don Balarabe ko farin mutum ya yi abu shikenan ya zama addini? Waye gaya maka? Su Abu Lahabin da waye bayan Larabawa ne, su Ƙuraishawa ne, da Annabi ya ce ba wata ƙabila da ta kai Ƙuraish a duniya saboda ita ce ƙabilarsa. Tun daga duniya Allah ya declaring ɗinsu ‘yan wuta ne su. Waye gaya maka ba ‘yan wuta a Larabawa? Shikenan don Balarabe ya yi abu shikenan ya zama addini ne? Kowa ya gaya maka Larabawa ba sa yin laifi, ba sa saba ma Allah? Wane kalar ta'addanci ne ba su yi wa Annabi ba, sallallahu alaihi wasallam? Shikenan don Balarabe ya yi cewa ta gani ana yi a Makka ya zama addini? Wallahi baki da saiti. Ya malam ya ce to wa min huna uridu an ansaha ba'd al-aba. Da wannan nake so na yi wasu iyaye nasiha, wal mudarrisin, da wasu malamai na makaranta, khususan al-muslimina, musamman musulmai, alladhina yamna'una al-banati allati fi mustawa thanawiyya, wanda suke hana 'yan mata da suka kai level na matakin secondary, min lubus hijabi shar'i, su hana saka hijabi na shari'a. Wallahi akwai makarantun da private ne su, na musulmi ne, amma ba saka hijabi. Kana musulmi, to me contribution naka ma addini? Kana yi saboda wadda ba musulmi ba su kawo 'ya'yansu? Wa ya gaya maka kowa ba zai yi addininsa ba? Ba lakum dinukum waliya din ba ne? In shi ba zai saka hijabi ba, yaran musulmi ba za su saka ba? Me amfaninka, me kai wa addini gudunmawa kenan? Makarantanka kana musulmi ba a saka hijabi. Na sha faɗa muku a nan, matanmu da yawa nurses ɗin nan, kafin su yarda ma wasu su fara saka hatta wandon nan da wannan hijabin aljanu da suke sawa a wuyan nan, in ka ga kai ruwa ranar da aka yi da wasu da yawa daga cikinsu kafin su yarda da wannan abin, zai baka mamaki. Sun fi son su yawo tsirara saboda rashin mutunci. Ni wani irin tunani ne a wajen mutane? Kina ganin saboda surarki da kike nunawa shine zaki burge? Guda nawa ne suka yi tsiyatakun yau sun koma sun zama abin tausayi, suna neman wanda ma zai kula su ma babu. Kuna manta cewa komai yana da lokaci, komai yana da lokaci. Wasu suna nan da kuɗinsu suna neman wanda zai kula su ma su yi auren don su mutu da aure, sun kasa samu saboda sun yi misusing damansu da suka samu a baya. Duka wannan bai zama darasi ba, bai zama muku izina da darasi da za ku gane ba.
Tsakani da Allah, wani irin rashin tunani ne wannan? Wani ɗamsul basira ne ya samu da yawa daga cikin ku? Kana musulmi, makarantarka, ka taɓa ganin kafiri ya kai ɗansa makarantar musulmi? In duk turancin duniyan nan kafi kowa koyawa, in dai makarantar yana da adireshin musulunci, wallahi ba zai je ba. Wallahi ba zai je ba. Ko da za ka ba da komai, ai ba a hana su zuwa ba. Ba wata doka da ta ce kar su tafi, amma ba za su je ba. Me dalili? Saboda suna ganin na musulunci. Sai kuma kai kana musulmi, sai ka ce kai kuma za ka yi naka. To me amfaninka? Me gudunmuwarka wa musulunci? Abinda kake so ka samu a duniya shine abinda kake nema, shine damuwarka. Za ka iya samu, amma Allah zai kwashe mashi albarka. Kuma ka yi wa addini illa, kuma za ka je ka haɗu da Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa ai. Kowa ya iskancinsa zai ga dama, amma wallahi Allah yana jiran kowa. Sukan hana mata, 'yan mata wanda sun kai matakin balaga, su hana su saka hijabi. Allazi amarahunna rabbuhunna an yalbasna, wanda Allah ubangijinsu ne ya umarce su su saka, fil madaris, a makarantu, wa ghairiha, da wasu wuraren aiki da sauransu. Kai ka yarda kai ka zama dalilin a saba wa Allah. Kai ka yarda a bi dokarka, amma kuma ka hana a bi dokan Allah. Kai ka san akwai rigima a lahira. Wallahi al'azim akwai matsala. Baka da hujja. In makarantar hukuma ko gwamnati ne suka ce su suna practicing secularism ne ko wani abu, kai makarantar ka shi. Kuma kana da dama kai yadda kake so, saboda an baka dama. Kai uwa yana da dama ya practicing addininsa yadda ya kamata. Amma saboda ka faranta wani rai, wani ma kafiri, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin addininka, kai kana so ka faranta masa, amma ka ɓata wa Allah. Kuma kai kana son ka je lahira ku wanye lafiya da Allah. Wallahi ko da yi wannan mafarkin sai dai ya tsaya a mafarki. Wallahi al'azim sai dai ya tsaya a mafarki, amma ba zai tabbata ba. Awa ma sami'u rabbahum yaqul, malam ya ce ba su ji ba Allah yana cewa ya ayyuhan nabi. Allah da zai maganar ya fara daga sama, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, daga annabin Allah ya fara. Idan Allah ya kira annabin ya bashi oda cewa ga suturar da yake son a saka, kai kuma waye kai? Waye kai? Allah bai da zai maganan hijabi da saka sutura bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba. Annabin ya kira gaba ɗaya, ya ce ya fara daga gidansa, kulli azwajika wa banatika, sannan ya ce wani sa'il muminina yudinina alaihinna min jalabibihinna. Inji Allah, wannan shine oda da yake ba annabi da kansa. Sai kai ordinary bloody civilian, ba kowa ba, ba kowa ba, bloody civilian irinka, ordinary da baka san matsayinka ba ma, sai nan shine zaka ce kai kuma ka bijirewa umarnin Allah, ka bijirewa annabi, kuma kana son ka ga daidai a rayuwarka. Ko ayu waye kai? Me ka taka? Me matsayinka? Me kake gadara da shi? A yanzu yanzu Allah ya ga dama ka bar duniya nan, zaka bar ta. A yanzu yanzu duk abin da kake gadara da shi, Allah ya ga dama ka rasa shi, zaka rasa shi. Sai ka zo kana ɗaga kai a sama kana cewa kamar ka. Who are you? Waye kai? Kamar ka, kamar ka waye? Asalin ka mani banza na mani, wanda in ya taba mutum ma kai baka son a gani a jikinka sai ka wanke. Ko ba shi bane asalinka? Ƙarshen ka mushe. Mushe, a ji a tona rami a bunne ka, kana ɗaga kai kana gawa mutane kamar kai. Kamar kai, kamar kai, waye kai? Ai duk abinda Annabi ya ce duk abin da za ka yi, in dai za ka faranta wa wani rai ne ka ɓata wa Allah, wallahi gara ka rasa shi. Ka rasa annabi, ka rasa iyayenka, sai don ka rasa wani, ko kuma ya yanke mu'amala da kai, ko ya ce ba ruwan shi da kai, shine za ka mutu. Annabi ya ce duk asarar da ya same ka a duniya, ka tuna rabuwa da ni. Akwai abin da ya kai rabuwa da annabi zama asara ne? To waye a duniya wanda ba za ka yi bara'a da shi ba saboda Allah? Za ka iya samu abin da za ka samu, kuma ba lallai ba ne ka samu. Kuma wanda kake yi don shin kuma ba lallai ne ya so ka ba, kuma ba lallai ne ya baka abin da kake so ba. In ji Allah, abin da ya ga dama ka samu shi za ka samu. Sannan ka ɓata duniyanka saboda wani, sannan ka je lahira kuma ka shiga uku. Haba, aka rama kalla, rayuwar nan da ba ta da tabbas. Duniya ina da Allah ya tashi siffanta ta da me ya siffanta ta? Ruwa. Kai ka san ina ne gaban ruwa, ina ne bayansa? Ka san ta inda zai bullo maka? To wallahi in ji Allah, duniya irin ta ɗaya da ruwa. Ka san me taste ɗinsa? Ka san inda gabansa yake? Ka san inda bayansa yake? Ka san true color nashi? Wallahi yadda baka san ruwa ba ciki da bai, in ji Allah, haka baka san duniya ba. Duniya ce fa. Akan wannan duniya ce zaka je kana faranta wa wani saboda ka ɓata da Allah, saboda baka da hankali. Haba. Wallahi duniya, in ji annabi, shi yasa Jabir ya ce ba a taɓa tambayar annabi wani abu ya hana ba. Ya ce ka san dalili? Ya ce saboda bai ɗauki duniya da darajar komai ba. Daraja ba ta da ƙima da mutuncin da za a yi rowa da ita. A bar da Allah da kansa ya tsine mata albarka. Da kanta ne za ka zo kana rigima, kana kumfan baki, kana gaba da mutane, kana fitina da mutane. Wato na so mu, akwai wani labari mai muhimmanci da Malam ya kawo a nan. Shi Malam ya ce alasta minan nisa'il mu'minina. Su waɗannan 'yan mata da kuke hana su saka hijabi, su ba muminai ba ne? Ba matan musulmi ba ne su? Allah ne ya ce wa nisa'il mu'minina, su kun hana su, oke kenan ku kun zama kishiyan Allah kenan. Allah ya ba da umarni ku kun hana, kai ka san girman wannan laifin, ka saka kanka a matsayin Allah kenan fa. Allah ya ce a yi, kai ka ce ba za a yi ba. Ha, ba ka raba kallon. Ko a lafiya ne a ce AA Sule ya ba da oda, kai ka fito ka ce kai ka hana. Anya ya za a gama, ya za ku kwashe kai da security na garin? Sarkin lafiya ya fito ya ce ga abu kaza, kai ka fito publicly ka zo ka ce kai ma ba wanda ya isa, ba za a yi ba. Anya ba za ka yi hijira ba kuwa? Sai Allah ya ce a yi, kai ka zo ka ce ba za a yi ba. Wallahi al'azim, ni na san mutumin da matarsa in ta saka hijabi ba zai fita da ita unguwa ba. Saboda shi mace ba za ta saka hijabi ta shiga motarsa ba. Matarsa ta aure fa ba za ta bi shi ba ta saka hijabi, sai dai gyale. Eh, a ofis ɗinmu aka yi rigimar wata, Allah ya taimake shi da yake yana son ya masa wa'azi, shi ma haka so da matar kyakkyawa ce, shi ma da irin wannan halin, wallahi ta ce baya yarda ta saka hijab. Ƙarshe Allah ya kawo wani wanda ya fi shi hali, ya fi shi ƙarfi, ya yi ta ba ta kuɗi, ta buga shi a kotu, ta kashe auren. Ya ce, kaga Allah ya taimake ka ma. Kuma irin wannan Allah ya ƙara, domin ƙila Allah yana son ka da rahama ne. Kaga ka hana ta bi Allah, Allah ya kawo wani ya ƙwace ta ma daga wajen. Kaga ƙila gobe in ka auri wata, Ba za ka sake yin wannan ba. Haka ya ce mu irin wannan muna addu'a Allah ya ƙara irinsa. Allah ya ƙara, in dai irin wannan ne Allah ya ƙara, domin duk wanda ya bijire wa Allah dan shi ya rasa wani abu nashi, wallahi ba abin da za ka yi masa wani jaje ba ne. Kuma irin wannan ai shi ne abin da Allah ya faɗa mana, in Allah yana son ka da rahama, sadda ka bijire masa sai ya ƙwace abin da ya ba. Ya ce alama yana son ka ne, ya ce amma in ka ga ka bijire wa Allah kuma duk abin da kake nema yana ma, Annabi ya ce wallahi kai tsaye abin da Allah yake faɗa ma shine baya son ka da rahama. Kaga shi ai Allah ya taimake shi, yana son shi ne, shi yasa aka raba shi da matar, domin za ta iya zama sanadin in ne ya shiga wuta. To kaga gara a raba shi da matar maimakon a bar shi da ita har su mutu a haka, ya je ya haɗu da fushin Allah. An taimake shi ko ba a taimake shi ba? An taimake shi. Malam ya ce ga wani abu da ya faru. Waja'alu yu'annibuna, suka rinka suka koma suna walakantawa. At-ta'nib shine tawbih, zargi da walakanci. Yu'annibuna wa yu'addibuna, kuma suna ladabtarwa, suna punishing kulla mutahajjiba hijaban shar'iyya. Duk wata yarinya da su suka hijabi na shari'a, su aibata ta, su walakanta ta, su rinka punishing nata. Malam ya ce lidhalika tarahunna yalbasna khirqatan, da haka sai kaga yara a makarantu suna saka wani kyalle da sunan hijabi, ba dan fafatukar da aka yi ta yi ba ma, dan wannan da ake sawa ma wanda bai kai ƙasa ba, da babu. Haka yaran mu suke yawo da cinyoyi a waje. Haka ne ko ba haka ba ne? Yarinya baliga, kai a buɗe, cinya a buɗe. Haba, akramakallah, ya bala'i ba zai faru ba? Ya bala'i ba zai faru ba? Kuma an zo ana ko a gyara, kuma kai kana musulmi, kai ne kake protesting cewa baka yarda ba. Ma jawaza surratahunna, suna saka wani kyalle da bai wuce cibinsu ba a matsayin mai hijabi. Malam ya ce bal wa ba'duhunna ma jawaza sadyahunna, wasu ma ko nonon su baya rufewa a matsayin mai hijabi. Wannan hijabi ne ko shirme? Wa yusamminahu hijaban, kuma suna kiransa hijabi, sai dai ka kira shi da wata suna ma ba hijabi. Wa idza labisatil fata, in ya mace budurwa ta saka ma balagha saqaiha, hijabin da ya kai ƙaurinta, la budda an tanzi'ahu inda qudumiha bawwabatil madrasa, ba makawa dole ta cire da ta iso gate na makaranta. Haka ne ko ba haka ba ne? Khawfan min at-ta'yir, saboda gudun walakanci, wa ta'dib da punishment. Ba makawa ta cire, kuma sai ta fita gate din aka tayi sannan ta saka. Ko ta in ta kuskura ta saka kafin ta fita a gate din, ba case. Haka ake a makarantarmu na secondary. Ba secondary ba, har a wasu makarantu na gaba da secondary. Ko kwanan nan mun samu wani report irin wannan, irin su makarantun nursing ɗin nan da sauransu. Akwai irin wannan musibar a ƙasar musulmi. Nasarawa State dai kuwa ya san cewa na musulmi ne, amma ake irin wannan iskancin kuma da sanin shugabanninmu. Sai an zo a zazzare muku ido ana cewa su shugabanni ne. Fa ha'ula'il aba, mala ya ce irin waɗannan iyaye, wal mudarrisin, da irin waɗannan malamai, qad khanu Allah wa rasulahu, sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah. Wa khanu amanatahum, sun ha'inci amanar da Allah ya ba su, allati itamanahumullahu wa rasuluhu, wanda Allah da manzo suka danka masu. Cin amanar Allah ne da cin amanar manzon Allah. Mala ya ce wa zakara Sheikh Umar Al-Ashqar fi kitabihi Mawaqif. Sheikh Umar Al-Ashqar, wannan shine labarin da nake so mu rufe da shi. Ya kawo wani labari a littafinsa Mawaqif, hadathan, wani issue, wani case da ya faru, yunasibu hadha, wanda ya dace da wannan magana. Qala, ya ce inna tiflatan saghira, an taɓa samu wata 'yar ƙaramar yarinya, yarinya ce ƙarama, ta'udu li ummiha min al madrasa, Yarinyar nan sai ta dawo daga makaranta, ko da yaushe ta dawo makaranta, mahaifiyarta sai ta ga wa alaiha alamatu huznin wa gham, kullun tana cikin baƙin ciki da damuwa. ‘Yar ƙaramar yarinya ce, ‘yar sakandare ko ƙasa ma da sakandare. Fasa'alatha ummuha an sababi dhalik. Uwar sai wata rana ta tambaye ta, me ke damunki kullum zaki dawo makaranta daga makaranta a cikin tashin hankali da ɓacin rai? Ƙala ta ce, inna mudarrisati, matsalar antina ne, malama ta ce, haddadatni, ita ce ta yi min gargaɗi, ta yi min warning, in ji'tu marratan ukhra bi hadhihi almalabith at-tawila, ta ja kunne na, ta yi min gargaɗi cewa in na ƙara zuwa makaranta da wannan sutura mai tsawo, hijabi mai tsawon nan, zan ga abin da zai faru da ni. Ta ce wannan shine matsalar da nake fuskanta a makaranta, kullum ina cikin fitina da antin malama na akan suturar da nake sawa. Faqalatil um, sai uwar ta ce da ita, walakinnaha malabisu allati yuriduha Allah. Amma wannan suturar da kike sawa shine irin kalan suturar da Allah ke so, shine abin da Allah ya ce ki saka a matsayin ki ta mace, sutura babba wanda zaki suturce tsaraici. Faqalat at-tifla, sai yariyar ta ce, lakinnal mudarrisa la turiduha, amma anti malama ba ta so. To ka gani, anta turid wallahu yurid. Faja'alat al-mudarrisa tu'annibu tilka al-fata, malaman nan bata gushe ba tana ta tozarta wannan yarinyar, allati tatahadda iradataha, wacce take challenging, ta ƙibin umarninta, shine ta daina saka sutura mai tsawo. Wala tastajibu li talabiha, ta ƙi amsa buƙatarta. Wala takhafu min wa'idiha, ta nuna ba ta jin tsoron alƙawarin da take mata na za ta hukunta ta. Wa tahdidiha, da barazanan da take mata, yarinyar nan ta ƙi ta canza. Falamma aktharatil muallima ala alfata min alkalam, da malaman nan ta matsa wa yarinyar nan da magana, inji malam, thaqula ala tifla, abin sai mata nauyi, abin ya dame ta kawai, fatafajjarat fi buqa'in azim, buka'in azimin shadid, sai ta rushe da kuka, ta fashe da kuka a ajin, kuka mai tsananin gaske. Malam ya ce kukan da yarinyar ta rushe da shi, hatta sai da azhalal mu'allima, sai da ya tayar da hankalin malamar, ya ɗimauta ta, ta shiga tashin hankali. Thumma kafkafat dumu'aha, bayan da yarinyar nan ta yi kuka ya ishe ta, sannan ta share hawayenta, shine masahat dumu'a. Faqalat, ta ce, wallahi la adri man uti', ban san wa zan yi wa biyayya ba, a amti amhu, ke zan bi ko shi? Qalat al muallima man hu, tace waye shi da kike faɗa? Qalat at-tifla, yani tace Allah allazi khalaqani wa khalaqaki, Allah da ya halicce ni ya halicce ki, ki wa sawwarani wa sawwaraki, ya suranta ni a yadda nake, ke ma haka ya suranta halittar ki, shi zan bi ko ke zan bi? A uti'uki wa albasu ma turidin, ke zan yi wa da'a na saka abin da kike so, wa ughdibahu huwa, in fusata shi, shi Allah na sa yayi fushi da ni, am uti'uhu huwa, ko shi zan bi, wa asiki anti, ke in saba maki? Yani ta ce la la sa'uti'uhu huwa, ta ce wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba, Allah na shi zan yi wa biyayya, wal yakun ma yakun, duk abin da zai faru ma ya faru.
Ta ce duk abin da zai faru ya faru. Wannan yarinyar ta sha tarbiyya ko bata sha ba? Ta kwankwaɗi sunna ko bata kwankwaɗa ba? Na rantse da Allah, inda muna yin haka, muna challenging wasu abubuwa, wallahi al'azim ba za a mana abin da ake mana ba. Yarinyar nan ta ce ko me zai faru ma ya faru, amma ba zan saba wa Allah ne miki biyayya ba. Shine malam ya kawo baiti da wani mai hikima ke cewa idza lam yakun illa al-asinati murakkaba fama hilatul mutarri illa rukubuha. Idan wanda yake cikin damuwa da tashin hankali ya zama ba shi da wani option sai asinna, asinna jam'u sinan, mashi ne ya rage, kamar da ake cewa wanda yake cikin ruwa ko me aka bashi me kama zai ba, shine wannan karin magana. Idan babu abin da ya rage wa wanda yake cikin damuwa sai mashi, shi kaɗai ne zai iya kamawa saboda ya tsira. Malam ya ce ai bai da wata dabara sai dai ya kama kawai. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa ko dabba ce in ka ƙure mata gudu, me za ta yi? Juyawa za ta yi kawai, sai dai wal yakun ma yakun. Komai ta fanjama fanjam, ko ba haka yake cewa ba? Komai ma zai faru ya faru. Kana da varieties, kana da options da yawa, sai ka zauna ana walakanta ka. Malam ya ce sakata anha muallima, wannan malamar sai ta yi shiru, ta ƙyale yarinyar nan, bata ce mata komai ba. Wa fi yawmi thani, a washe gari, fa idza bil muallima tastad'i umm al bint. Wannan yarinyar, malaman nan sai ta sa waya ta kira uwar yarinyar nan. Ta kira ta, wata qulu laha, ta ce mata laqad wa'azatni ibnatuki, yarki ta yi min wa'azi, a'zamu maw'izatan sami'tuhu fi hayati, irin wa'azin da ban taɓa jin sa ba a rayuwata. Ta ce laqad tubtu ila Allah, ta ce wallahi wa'azin da yarki ta yi min ya sa na tuba zuwa ga Allah, wa ubtu ilaihi, na koma ga Allah, wa qad ja'altu nafsi niddan lillah, tace haƙiƙa ashe na mayar da kaina na zama kishiyar Allah, hatta arrafatni ibnatuki, har sai da yarki ta tunatar da ni, ta sanar da ni man ana, waye ni, na gane cewa ni ba kowa ba ne, baiwar Allah ce. Ashe abun nan da nake ƙoƙarin yi, ina ƙoƙarin ɗora kaina ne a matsayin wa Allah. Domin wallahi al'azim, daga ranar da a matsayinka na musulmi ka haramta abin da Allah ya halatta ko ka halatta abin da ya haramta, daga ranar ka fita a musulunci, saboda ka mayar da kanka ka zama mai kishiyar Allah. Ba wanda ya isa ya ce wannan abun ya halatta ko wannan haramun ne sai Allah subhanahu wataala. Yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatikum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Za a ji daɗi ne kawai a duniya, amma akwai matsala. Inna rabbaka labil mirsad. Da haka ta ce ta ita fajazaki Allahu min ummin murabbiyatin khaira. Allah ya saka miki da alkhairi mai yawa a matsayinki na uwa mai tarbiyya, mai ba da tarbiyya na gari. Allah ya saka miki, yarki ta sa na gane waye ni, na koma kan matsayina, ba zan sake challenging dokan Allah ba. Ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi at'abta nafsaka fima fihi khusranu aqbil ala ar-ruhi wastakmil fada'ilaha fa anta birruhi la bil jismi insanu. Ya kai wanda yake bautar jiki, ina duk ta kunnan jikin nan dai ina shine ake wa bauta. Kina son a ce ke kyakkyawa ce, kina so a ce kina da sura, kina so a ce ke fara ce, kina so a ce kin iya tafiya, kina so a ce kaza ne. Duk wannan rigimar me ake wa bauta? Wannan jikin. Shine malam Ya wanda yake bauta wa jiki, ka wahal da kanka, ka gajiyar da kanka wajen bauta wa jiki, abin da a ciki ba abin da yake ciki sai hasara. Mutum zai gama duk abin da zai yi, ƙarshe me zai yi? Mutuwa zai yi, a je a tura shi a ƙasa. Me amfanin ya zama ƙasa? Ka gama yi wa jiki hidima, ƙarshe ka koma cikin ƙasa. Malam ya ce ka koma ka fuskanci zuciya, ruhi shi ake wa hidima, shi ake ƙoƙarin gyarawa. Ka yi ƙoƙari ka kammala daraja na rai, saboda kana amsa sunan mutum ne a dalilin matsayin rayuwarka. Yadda ranka take shi yake determine kai mutum ne ko ba jikinka ba. Da haka ran mutum shi yake determine matsayinsa, ba jiki ba. Shi yasa suke cewa kowane kyau bai kai kyau mai ba zuciya. Mutum ko duk duniyar nan shi yafi kowa rashin kyau, in zuciyarsa kyakkyawa ce, shine kyakkyawa a wajen Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma duk kyan mutum, idan zuciyarsa ba ta da kyau, me shi? In kana neman mummunan ƙarshe, in ka same shi, kawai sai dai ka sha fatiha ka ƙara gaba. Allah ya sa mu gane. Allah ya ƙara mana fahimta da son addini. Ba kowa zai iya irin wannan ba sai wanda Allah ya jarabce shi da son addini. Allah ya ƙara mana son addini. Allah ya ƙara mana fahimtar addini. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Ya ba mu ikon fahimtar gaskiya da aiki da gaskiya. Ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata. Ya kuma nuna mana ita, ya ba mu ikon mu guje mata. Muna roƙon Allah ya taimaka mana wajen tsare mutuncinmu a duniya da kiyama. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.